Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani har kullum, sunana Hajiya Fatima. Barkanku da sake zuwa wannan tasha tawa. Na gode da bani lokacinku. So a yau ina ɗauke da ƙarin haske a game da cutar siga, wato diabetes, ciwon siga kenan. So ciwon siga dai cuta ce mai hatsari wanda take samun ɗan adam, take samun mutane a cikin rayuwa, wanda kuma kimanin mutum miliyan 1 da wani abu suke mutuwa kowace shekara ta dalilin wannan cuta. Diabetes dai cuta ce wanda mafi yawan mutanen da suke da ita ba su san suna da shi ba, ba su san suna da wannan cuta ba. Kuma a kimanin mutum miliyan 400 da wani abu suna fama da ita a cikin wannan duniya, amma mafi yawan da wanda suke da shi ba su san suna da shi ba. So mene ne shi wannan ciwon siga? Ciwon siga dai ciwo ne wanda in jikinmu ya daina sarrafa wato siga, glucose, a cikin jini, shi ne yake zama ciwon siga. To nau'ikan ciwon siga, nau'ikan ciwon siga dai muna da nau'ika kashi uku. Na farko muna da type 1 diabetes. So wannan type 1 diabetes ɗin nan shi ne wanda kaman kwata-kwata jiki baya samar da insulin, kwata-kwata jiki baya samar da insulin. So shi ne type 1 diabetes. Type 2 diabetes kuma lokacin da jiki ya daina samar da insulin, ko kuma jiki baya aiki yadda ya kamata, wato pancreas ba ta samar da shi yadda ya kamata, ko kuma jiki baya aiki da shi yadda ya dace. Sai na ukunsa shi ne gestational diabetes, wato shi wannan diabetes ɗin shi ne wanda mace mai juna biyu take samunsa a lokacin da take da ciki. So kuma shi zai iya tafiya lokacin da mace ta haihu, ya iya tafiya. So alamomin da ke nuna cewan ka kamu da wannan cuta, alamominsa dai shi ne na farko za ka dinga jin yawan ƙishirwa, za ka dinga jin ƙishi, ko da ka sha ruwa za ka ji ƙishirwan nan ba ta tafiya. Na biyunsa za ka ji kaman za ka dinga yawan zuwa bayan gida, fitsari, za ka yawaita fitsari, especially da daddare za ka yawaita fitsari. Na ukunsa kuma shi ne za ka dinga kamar rama mara dalili ko ƙiba mara dalili, ka ga ka rasa dalilinsa, za ka ga dai weight changes, jikinka ya canja, ko ka rame ko ka yi ƙiba wanda mara dalili. Na huɗunsa kuma za ka ga kaman idonka ka daina ganin shi yadda ya kamata, wato blurry vision, yadda kake ganin shi da haske da kana ganin komai raɗau, to za ka zo ka ji ganinka ya ragu. To a duk lokacin da ka samu irin waɗannan alamomin a jikinka, ka samu wani canjin da baka gane ba, so ya kamata ka garzaya ka je wajen likita ya auna jininka a tabbatar da lafiyarka. So abubuwan da ke haifar da wannan ciwo, wato ma'ana abubuwan da ke kawo ciwon siga. Na farko yawan cin abinci mai siga, kaman abubuwa da muke ci wanda yake ɗauke da sukari mai yawa a ciki, irin su lemon gwangwani, lemon kwalba, shinkafa, farar shinkafa, farar taliya da dai sauransu haka, abinci suna nan da yawa. So na biyunsa kuma rashin yawan motsa jini, abun nan jiki, kamar exercise, rashin exercise shi ma yana iya haifar da shi. Sannan na ukunsa kuma kaman ka yi ƙiba da yawa, kamar mutum mai ƙiba da yawa haka, shi ma yakan iya samuwa da wannan cuta. Sannan wani lokacin in ka tsufa, shekaru sun zo maka, shi ma kana iya samun wannan kanka da wannan cuta. So ko kuma irin mutanen da suke da kaman kana da ciwon hanta ko ciwon pancreas, cuta da ke cikin pancreas ko ciwon hanta, so yana iya haifar maka shi ma da ciwon siga. So nau'ikan Illolin ciwon siga dai, in ka samu da shi za ka iya gane cewa ga illolinsa, kamar na farko bugun zuciya ko hawan jini ko kuma ciwon ƙoda, wato kidney problems, ko kuma rashin gani, idonka ya daina gani ko makanta gaba ɗaya, ko kuma wani lokacin ya jawo maka yanke wani ɓangare da ke cikin jiki, kaman inda ɓangaren da ke cikin kaman ya kamu da wani, in ka kamu da cuta za ka ga ciwon baya warkewa har sai ya kawo an yanke wannan ɓangaren da ke cikin jikin ɗan Adam. Sai kuma wajen haihuwa, shi ma yana kawo haɗari wajen haihuwa. So wa'innan su ne illolinsa. So yadda za ka kare kanka daga kamuwa da wannan cuta shi ne, na farko dai mu kula da abincin da muke ci, mu tabbatar muna cin abinci mai lafiya, kuma muna yawanta cin ganyayyaki da ‘ya'yan itatuwa wanda ba su da siga sosai. Sai kuma yin exercise, kamar motsa jiki kenan, da kula da yin ƙiba, kaman ka saki jiki kai ƙiba da za ta yi yawa, yana kawo ciwon siga sosai. Sai kuma kaucewa shaye-shaye, shan taba ko kuma giya, barasa ma'ana giya. So duka wa'innan dai in Allah ya sa mutum ya kiyaye, so ya iya kare kansa daga kamuwa da ciwon suga. So maganin ciwon suga, ya za mu yi kuma in muka kamu da shi, me za mu yi mu samu mu magance shi ko kuma mu samu maganinsa? So idan ka gano cewan kana da ciwon suga, so abin da za ka yi shi ne na farko ka san wani irin ma ciwon suga ne da kai, type 1 ne, type 2 ne. Magani da kula da kai lokacin da ka san cewan ka haɗu da wannan cuta, wato lokacin da aka gano cewan kana ɗauke da wannan cuta. So gaskiya na farko ba abin da kar ka firgita, ba abin da zai firgita ka ba ne ko abin da za ka firgita. Na biyunsa shi ne, to me ma za ka fara yi in ka haɗu da wannan cuta? To ka san cewa sauya abinci, launukan abincinka da ɗaukan shawarar likita ya zama dole a gare ka. To na farko ka sauya abincinka, ka koma cin abinci mai lafiya kamar su ganyayyaki da kayan itatuwa, vegetables da sauransu haka. So na biyu, shan magunguna daga wajen likita bisa ƙa'ida. Sannan amfani da alluran insulin a wasu lokutan. So yin gwajin jini akai-akai. So a taƙaice ina son in ƙara gaya muku cewa duk wanda ya san Allah ya ƙaddara masa ya kamu da wannan cuta, ba cuta ba ce da za ka ce a'a za ta kashe ni ko kuma a'a cutan ajali ce na haɗu da ita. A'a, cuta ce wanda in dai kana kula da kanka za ka iya tafiya da ita har zuwa ƙarshen rayuwarka ba tare da wani babban illa ta same ka ba. Ita dai wannan cuta abin da ba ta so ita shi ne rashin mai da hankali ga abin da kake ci da al'amuranka na yau da kullum, kamar yanayin motsa jikinka da kuma sa ido da yanayin ƙara ƙibanka da sauransu, sai ka sa ido da yawan zuwa wajen likita akai-akai don jin shawaran me za ka ci gaba da shi ko me za ka yi, da kuma gwajin jininka shi ma akai-akai. So ba gaskiya ba cuta ba ce wanda za ta firgita mutum. So iya taƙaitaccen abin da nake tafe da shi kenan. In kana da ƙarin bayani ka iya samu na ka tuntuɓe ni ta comment section ka mun tambayoyinka, ni kuma insha Allahu zan baka amsarsa yadda ya kamata. Kuma ina son ƙara miƙa godiyata gare ku da kuke bani lokacinku, kuke kallo na, kuke bin tashata. To ina godiya, ina mai godiya da wannan lokuta da kuke bani. Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum, kuma kar a manta da zuwa wajen likita, ku zama kuna gwada lafiyarku akai-akai, so ku tabbatar a koyaushe kuna cikin ƙoshin lafiya. Na gode, ni ce taku Hajiya Fatima. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.